Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, kai tsaye kuna tare da tashar Bahasan Online TV, kuma kai tsaye muna a nan masallacin Juma'a na Imamu Malik da ke a nan Damba domin kawo maku sallar Juma'a da kuma huɗuba idan Allah ya yarda. Masu kallonmu da sauraronmu, ku ci gaba da bibiyan mu, za ku ga abin da zai wakana insha Allah.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها من النيران، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، اعلموا أيها الإخوة في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وتقربوا إليه بذبح ألاهي، فإنها سنة أبيكم إبراهيم الذي أمرتكم باتباع ملته. وقال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وذبح الألاهي سنة نبيكم ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يضحى منذ هجرته إلى مدينة، وقال عن محمد وآل محمد.
Wato na'ibin limamin masallacin Imamu Malik da ke nan Damba, wato Malam Awwal Ibrahim, na'ibin limamin shine zai jagoranci wannan sallah, inda ya fara huɗubar da Larabci, daga bisani kuma ya ci gaba da bayyana abin da ya faɗa da Larabci, inda yake fassara wannan huɗuba da ya yi na wato hukunce-hukuncen layya da kuma haƙoƙanta. Don haka ku ci gaba da sauraron malam domin jin wannan huɗuba kai tsaye.
Amma musulmi, kamar yadda ni ce, farkon huɗuba tana lokaci ne a kan layya da haƙoƙanta. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya yarda ma bayansa da aiki kyakkyawa ɗan kaɗan sai Allah lullunka mana, kuma yake karkare dukkanin zunubai ƙanana. Allah ya cika dukkanin ni'imarsa ga bayi. Allah muna godiya, wanda duk abin da ka yi yanzu ba daidai ba, da ka dawo kai nadama ka tuba ga Allah, kuma Allah ya amshi tuba ka, shi kenan, duka ya zubar da wannan kurakurai. Amma musulmi, mun tabbata ba abin bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, kuma wannan shaida ita ce wadda ke tsayar da mai ita daga wata ce. In ka tsaya nan kuma kana aiki da wannan shaida, to ta tsere da kai daga dukkan shiga wuta. Allah ka tsayar da mu. Mun tabbata lalle abin yabon nan shugabanmu mai cetonmu bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Dan uwa, wannan kalmomi biyu babu wata kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so a ambace shi da ita wadda ta kai gare su, ka ce mashi bawan Allah, manzon Allah. Ɗan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah maɗaukin sarki a sha'anin ibada ta layya, kuma mu nemi kusancin Allah da yanka layyanmu. Allah ba yana la'akari da naman ka ba ne da ka tanada don yin wannan abu, a'a, yana la'akari da yankawa don shi da kai wajen yanka, kuma ka ambaci sunan shi, kuma ka yi domin ibada. To wannan abubuwa su ne Allah subhanahu wa ta'ala ya la'akari su. Mu nemi kusancin Allah da yanka layyanmu. Mu sani layya sunna ce ta ubanmu Annabi Ibrahim alaihi salam har ya zuwa ga annabinmu, annabin rahama. A wani wuri Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sai suka bi, sun bi addinin Annabi Ibrahim, wanda yake shi addinin Annabi Ibrahim alaihi salam shine wanda ya karkata daga Yahudanci da Nasaranci, wato shi ne addinin Musulunci. Shi Annabi Ibrahim bai kasance mushriki ba. Dan uwa musulmi, mu sani lalle Yanka layya sunna ce, kuma sunna ce ta annabi mu, annabi rahama alaihi salam. Hakika a wani hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya bayan hijira ce da shekara 2, ya yi layya da raguna guda biyu masu alama kuma masu ƙahoni, kuma shi ya yanka abu shi da kansa. Don haka akwai kurakurai gare mu na tsayawa baka san ko kana ta neman wane ne zai yanka ba. A'a, shin kai kana musulmi kuma baka san abin da zaka ce ka yanka da yanka ba? Ba wani abu ne mai nauyi ba. Ka dai kudurta cewa layyar ka kai kai, ko kuma inda yawa ce, wannan tawa ce, wannan ta iyalai na, wannan ta mahaifa da sauransu. In kuma guda ce, duk ka sanya kowa na da ciki, shikenan sai ka ambaci Allah, sai ka yanke abunka. Bayan ka yanke, ka yi kafara kuma ka roƙi Allah shi karɓa maka. Ɗan uwa musulmi, lalle ibada ta layya an shar'anta ta a cikin littafin Allah da girma da kuma sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata aya Allah madaukin sarki yana cewa lalle sura kuma ko raƙumi Allah ya sanya ta gare ku wasu alamomi na addinin Allah, kuma akwai alheri mai yawa a gare ku. Ku ambaci sunan Allah yayin da za ku yanka ta, tana bisa ga ƙawafunta guda uku, domin ana rage ƙawa guda ne a ƙauye kamar masu hadaya kenan a can wajen aikin hajji. Yayin da aka soke ta ta faɗi, to ku ci daga cikin namanta, kuma ku ciyar da masu wadatar zuciya, wanda bai iya tambaya amma ba bukaci ne, da kuma wanda ya tambaya. Kamar ya can a wajen wata aya inda ake cewa lisa'ili wal mahrum, a bayar da sadaka ga sa'ili wanda ya tambaya ya buƙata ya roƙa, da kuma mahrum wanda bai iya roƙa kuma mabukaci. Ɗan uwa musulmi, lalle mahajjata suke yin ibada da hadaya, ibada su da yanka hadaya a can wajen aikin haji. Sauran mutanen garuruwa wanda ba su samu zuwa aikin haji ba suna yin ibada ne a wannan lokaci mai zuwa da ya kusanto mu da yanka layyarsu. Wannan ba ƙaramar rahama ba ce da albarka ga bayan Allah da Allah ya yi ga bayan Allah. Su mahajjata Allah ya ba su iko su yanka hadaya can, ko kuma wanda bai samu damar zuwa aikin haji ba, to kuma kaga ba a haramta maka samun wannan falala ba. Idan Allah ya baka iko sai ka yi layya. Ɗan uwa, ana yin layya a wannan wuni na Idi Adha da kuma yinona biyu bayansa. Wannan cikar godiya ce ga Allah subhanahu wata'ala da cikakken ni'ima da kyakkyawan aiki da kuma sha'awa da wadata mabukata a cikin wa'annan kwanuka masu albarka. Idan baka samu damar yanka a ranar Idi ba, to kuma da ranaku biyu bayan Idi ɗin kuma duka an halata kuma lokacin yanka ta ne, kana iya yanka da yanka. Ɗan uwa musulmi, lalle a cikinta a ciki akwai raya sunna ta Annabi Muhammad. Sharuɗa ga layyarka tun farko to akwai kyakkyawan niyya. Ba na saye ne zan yanka ba don kada iyalai na su gani ba, a'a, na saye ne domin ibada. Zan yi ibada ce da neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, da neman dukkan abin da mai layya zai iya samu, ya samu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana la'akari da dukkanin ayyuka ma dukkanin aiki, to karɓarsa da ingancin shi yana tattare da niyyarsa. Ɗan uwa musulmi, mu sani niyya tana kasancewa yayin da za ka yankawa ko kamin ka yanka sai ka kudurta, tunda dai ka riga ka saye, kaga wannan babban al'amari ya fara haɗuwa, samun haɗa abun yin layyar. Ɗan uwa musulmi, layya ana yin ta ne da nau'o'a na wa'annan dabbobi kamar haka. Ana yin layya da raƙumi idan Allah ya baka iko, ko kuma shanuwa, ko kuma rago, ko bunsuru, ko tunkiya, ko kuma akuya. Sun shige cikin rago da bunsuru.
Wannan nau'in dabbobi su ne ake layya da su. Waɗanda ba su ba, mahi shaharar magana malamai, ba dabbobin da ba su ba to ba su inganta a cikin layya ba. Mahi yawan maganar da mahi yawan malamai suka ta yi ita ta shahara. Ɗan uwa musulmi, abu layya ne ya kasance kuma lafiyayye ne, ba ya tare da wasu aibi. Domin aibi wanda yake iya tauye mashi naman shi kamar ramamme, ko kuma wanda ke iya tauye kitse wanda kamar wanda bai da kiba ke. Ɗan uwa, daga cikin aiboba waɗanda suke hana abun layye a yi layye da shi, akwai a ijiya ɗaya, wanda ijiya shi ɗaya ta mutu, ijiya ɗaya gare, to ɗan uwa wannan bai yi. Haka wanda yake da rashin lahiya ga ta bayyananna, ta bayyana bai da lahiya kuma har ranar layyan nan bai warke ba, to wannan shi ma bai. Haka wanda yake da gurgunta kuma gashi in yana tafiya ana gane gurgu ne, ba wanda ba a iya ganewa ba. Haka kuma wanda bai da kitse, wanda yake ramamme, duka waɗannan tsawon ba sa yin layya. Ɗan uwa musulmi, mutum ya kasance abin da zai layya da shi lafiyayye ne, ingantacce, wanda yake da tarin nama da kuma tarin maiko. Kana iya ka yanka layyanka ranar idi ko kuma ranaku biyu kamar yadda muka ce. Kuma an so mai yin layya in dai yana iya yankewa da kansa da kyawu, to ya yanka abin shi da kanshi. Wannan shine kwaikwayon sunna ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ana yanka layya ne kamin bayan dawowa idi, ma'ana bayan sallar idi ake yanke abin layya. Amma wanda ya yanka abin layyarsa kamin a taso idi, wannan kamar dai ba layya ba ce, sai dai ya gabatar da shi ga iyalin shi, ko kuma in sadaka zai yi sadaka, abin sadaka ne ya yanka. Ɗan uwa musulmi, a wani hadisi na Bara, manzo Allah tsira da amincin Allah ya yi huɗuba ranar layya, ya ce wanda duk ya yi sallar idin mu kuma ya yi ibada bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke nasa, shi ma ya yanke, wannan shi ya yi daidai da ibadarsa ta yi daidai. Amma wanda duk ya yanka kamin a tashi idi, wannan kawai nama ne ya gabatar da shi ga iyalansa. Ya kamata ga mai layya ya yanka layya shi don neman yarda Allah subhanahu wa ta'ala da kuma samun girman ladar da ake samu. Kuma ya wajaba ga wanda yake nuhin yin layya, lokacin da zai yanka abu shi ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, bayan ya yanke ya yi kabbara ya roki Allah karɓawa shi. In kuma ka iya kyautace yankan, kana iya samun wani wanda ya iya ya je ka biya shi ya yanka maka. Ɗan uwa musulmi, a wani hadisi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, wato ana so a nuna ko da mata wanda za su yi layya, to yana da kyau ba yankawa za su je shi halarci wurin da za a yanka musu abu, su tsaya gabansu. Domin wannan hadisi ne mai tsira da aminci wanda ya ce, ya faɗi matu, ki tsaya ki shaidi yadda aka yanka layya. Wannan tsayawa Allah shi na gafarta miki lokacin da jinin na ya riga, to Allah shi na gafarta zunubai. Don haka yana da kyau ko da mata su tsaya kusa ga abin layyarsu a yanka musu. Ya karanta wannan aya: inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Lalle sallata da ibadata ta layya da rayuwata da mutuwata duka na Allah ne, ubangijin talikai, ba shi da abokin tarayya. Da wannan ne aka umarce ni da in zama farkon awwalul muslimina, farkon musulmi. Ɗan uwan musulmi, lalle a cikin wannan hadisi shi Imrana ya tambayi mai ziyara minci cewa wannan abu ya keɓanta gare shi ne da jama'ar gidansa kawai? Sai ce a'a, wannan ga dukkan al'umman musulmi ne.
Sun samu sun shiga cikin irin wannan. Da wannan ne kuka umarni da cewa lalle mata suna iya tsaya su shaidi da ake yanke masu layarsu. An so kuma ga mai laya ya ci daga layarsa kuma ya ciyar da ita, kamar yadda waccan aya ta yi bayani, ya ba makwabta da kuma iyalai da 'yan uwa da abokanai da kuma fakirai. Dama dai an ce kashi uku an so ka yi, ma'ana malayya ka ci kashi ɗaya, ka bayar da kashi ɗaya, kuma ka aji kashi ɗaya don ɗan uwa masu ziyarta bayan wannan lokaci. Da fata Allah shi amfane mu, shi ba mu iko da wannan ibada, shi kuma karɓa mana dukkan ibadun. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Muna yi Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan rana. Muna addu'a subhanahu wa ta'ala ya karɓa muna a wannan ibada. Abu na farko, akwai saƙon liman yana Amerika isar da gaisuwa irin ta addinin musulunci.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shiri na sallar Juma'a a nan Damba Kwatas, Gusau, Zamfara State. A madadin wanda ya yi fama da kyamara, Zayyanu Jarumin Tudun Wada, sai kuma ni Bello Hassani nake cewa sai wani mako. Ma'assalam.